أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار.
Saboda me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah sarki.
رب المشرقين ورب المغربين.
Duka shine.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Na'am.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sannu da zuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda na gaya muku, ku yi haƙuri da mura, murya na ya yi wato ya dishe. Masu sauraro, ku yi haƙuri, ba da ganganci ba ne. Allah ya ƙara mini lafiya.
آمين.
To yanzu za mu tashi Suratul Rahman, babu dogon bayani. Aramma, ka ce ina ne?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Allah ya ce shi Allah shi ya halicci kakan ko kuma uban halitta, wato shine Annabi Adamu, lokacin da za a halicce shi ranar Juma'a, wato bayan sallar la'asar aka halicce shi. Bayan an halicce shi bayan sallar la'asar ranar Juma'a, kamar yadda malamai suka ce, to sanda ya bushe, lakan ya zama wato ya bushe kaman bere, kaman kaskon masa, wato kaman tukunyar randa, shine yasma'u lahu salsalin kalfakar, wato zaka ji yana kwan kwan kwan. Idan ka je ka samu masu gasa tukunya, nan babu a nan yankin, amma ƙasashen wuraren Adamawa, Maiduguri, suna gasa tukunya. Ni na san mutanen da nake ganin su kusa da makwabtanmu, wato sun iya yin tukunya. Kuma yanzu in ka shiga cikin kasuwa a Jos, a wajen masu sai da tukunya, in ka samu tukunyan, in ana so a ji tukunyan ya gasu, to sai a buga shi da yatsotsi kamar yadda ake rankwashi. In ka buga shi yana kwan kwan kwal ɗin, shine yasma'u lahu salsalin kalfakar. Abin da ake nufi da fasara kenan, ina fata an gane. Sai ka ji, in ka je yana kwalkwal ɗin, to wannan abin da ake nufi. To daga nan an ce Annabi Adamu an halicce shi da laka hama'in, wato in ka kwaɓa laka, akwai laka muna ɗibawa lokacin da muke yin craft a wato a makaranta, muna primary school. Idan ka je ka ɗiba laka, muna samu wani ƙasan shuri. Ka san ƙasan shuri ba sai ka sha wahala ka kwaɓa ba. Shi idan za ka yi, wato in za a baka, in za a baku a makaranta ku yi, duk wannan ɗalibai 'yan makaranta sun san wannan. Amma na yanzu galibi zane ake yi. Kuma yanzu akwai irin gari na POP, waɗansu da shi suke yi ko da waɗansu sinadarai. Amma mu da da laka ake yi, waɗansu kuma a sa su tuƙa majajjawa, wasu kuma a sa su tuƙa igiya, wasu kuma a sa su wani abu dai. To idan ka je ka samu ƙasa, abinda nake so, main point, abinda nake so na cire muku, idan ka je ka samu ƙasa an kwaɓa shi, idan ka ɗiba ƙasan ka kara a hancinka, za ku ji hama'in, wato za ku ji shi yana
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمإ مسنون.
Wato shine laka ɗin hama'in, wato za ka ji shi yana ɗan wani, wato ɗan ƙarnin, wato sanyin lakan za ku ji shi. Idan ba ku gane wannan ba, bari in sake buɗe magana. Idan masu ɗaki ginin laka da damuna, to za ku ji ɗakin idan ruma ya kama ɗakin irin August, za ku ji ɗakin yana warin sanyi. Kun gane abin da nake nufi? To laka yana yin wannan sanyin.
Saboda kai kowane ayan in ka ce za ka yi, in ka fitar da wannan ɗaliban ilimi, wannan abin da yasa nake wannan bayani, saboda akwai ɗalibanmu wanda za su yi manya-manya ne, wanda su ma suna yin tafsiri. To in muna yin wannan bayani, su ma za su yi wata rana su ne manyan gobe. In mun koma ga Allah, wata rana su ne suke taking over a wannan kujera. Wata rana ba ni ba ne zan zauna a wannan kujera. Allah ya ba mu lafiya mai albarka da nisan kwana mai albarka. Allah ya muku albarka. To gashi nan a Suratul Rahman kai tsaye, ba sai mun koma waɗancan ayoyi ba, domin in mun ce za mu koma can, shi ma wannan sai mun episode ɗaya muna bayani akan Adam. Amma dai yanzu gashi nan na Suratul Rahman kace ne.
خلق الإنسان من صلصال.
Allah ya ce mu muka halicci ɗan Adam wato da laka tacecciya.
كالفخار.
Wato lakan sanda ta zama wato kalfakkar, wato kai ka ce kasko ne wanda ta gasu ko tukunya wanda ta gasu, wato tana kyas kyas, tana kwan kwan kwan. Na'am.
وخلق الجان من مارج من نار.
To ba ku sani ba, ai aljannu ɗin nan, wato ai Iblis wato aljani ne, amma da aka zo patrol, mala'iku sun zo patrol, sun sauko daga sama saboda suna cikin Banu Jan. Banu Jan an zo ana patrol, an ce sun yi barna a bayan ƙasa, sai aka ce mala'iku su zo suka kashe su, duk su kashe su. To da suka kashe su, sai aka kama Iblis fursunan yaƙi, shi sai aka kama shi. To da aka kama shi fursunan yaƙi, sai aka tafi da shi. Abinda za mu ɗauka fiƙiyo a nan, duk mutum da ya kasance jabberi ko kuma matan da ta kasance mai taurin kai, idan ta samu ƙawaye na gari, ta shiga cikin mutane na gari, halinta zai yi kyau. Kun gane? Amma in kuna so ku gyara halin mutum ya yi kyau, kuka ɗauke shi kuka tsumbula shi wajen wanda suka fi shi shaidana, to zai zama shaidani, babban shaidani zai zama. Ina fata an gane. Idan mutum kuka ɗauke shi, wato mace ta tambaɗe, ita ce Emzolin, Totolin, cocaine, heroin, tramol, Benylin, duk waɗannan tarkacen tana amfani da su. To in kuna so ta daina, ku sa ta cikin wajen da ba sa shan wannan abun, kuma ba inda za ta samu, za ku ga yayi sauƙi, za ku ga halinta ya dawo. Saboda in abun ma yayi intoxicated din brain ɗinta, wato ya sa kwakwalwanta ya kaman ta saudu, wato ta zama kaman fagal fagal. To in aka cire ta, in aka aje ta wajen da babu mutane, mutanen banza, to za ta zama ɗabi'ar suna da kirki. Lokacin da wani mai sabo, an ce wani mutum, wani mai sabo, an kawo labarin a cikin hadisi da ya ce ya tambaye wani, ya ce masa, ya tambaye wani mai addini, sai ya ce masa, yanzu idan na yi zunubi, zunubin da na yi, in na tuba Allah zai yafe mini? Sai ce me kai? Ya ce na kashe mutane 99, na kashe mutane, wato ya kashe mutane guda 99. Sai ya ce a kai, wala ai kai kam kawai dan wuta ne ma, wannan ba wani gafara, kawai wuta zaka tafi. Ya ce wuta? Ya ce to tun da wuta zan tafi, jira ni ina zuwa. Sai ya je ya samu akwai taburma na ɗaɗɗe, saboda mutanen da suna sa taburma sai su saka makamai a ciki. Saboda haka sai ya je buɗe taburman, ma'ana sai ya zaro takobi, sai ya ce to daman na kashe mutane 99, bari in cikita da kai ya zama 100, in san tunda ba za a yafe min ba, bari in rufa kawai ya zama 100. Ya ce a dakata malam, bari zan yi bayani. Ya ce a fit, ya ci da wuyansa. Ya kashe mutane nawa? Sai ya je next gaba. Da ya je gaba sai ya samu wani, ya ce masa malami, an ce ya same shi, ya ce wane, na kashe mutane wato 100 ba ɗaya, amma ɗazun nan na ciki ta na 100n, da haka me in na tuba Allah zai yafe mini? Malami ya ce eh, in ka tuba tsakaninka da Allah zai yafe, amma mutanen nan da ka kashe su, to sai ka biya diya, sai ka biya diya. In ka biya diya, in sun yafe maka shikenan, amma yafewan Allah, tunda Allah ka tambaye ni, Allah zai yafe maka.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
Ya ku bayina, in ji Allah, ya ce kar ku ɗebe tsammanin rahama, in ji Allah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
Wato kar ku ɗebe tsammanin rahama.
لا تقنطوا من رحمة الله.
Kar ku ɗebe tsammani daga rahaman Ubangiji.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Ai Allah yana iya gafarta ma zunubin da mutum ya tsakaninsa da Allah duka, in ji Allah.
إنه هو الغفور الرحيم.
Ta yi kai tambaya ka ce waye mai irin wannan siffa haka, irin wannan hali mai kyau? Sai aka ce innahu, shi Ubangiji, huwal gafurun, shine mai gafara, liman taba, ga wanda ya tuba, an zambihi, ga zunubinsa, wato shine Allah.
إلا من تاب وآمن.
Sai dai waɗanda suka tuba.
وعمل عملا صالحا.
Bayan sun yi wannan, sai suka yi aiki na gari, aikin da Allah ya
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Allah zai canja munanan ayyukansu da kyawawan ayyuka.
وكان الله غفورا رحيما.
Kamar ka yi tambaya waye mai irin wannan sifa, sai ce wa kana Allahu, shine Ubangiji, gafurar rahima, mai gafara kuma mai tausayin bayi. Nabbi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Gaya ma mutanen duniya, kai public announcement cewa ni Allah ni mai gafara ne.
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Amma duk wanda ya yi mistake bai tuba ba har wato mutuwa ta riske shi ya mutu, wa annal azabi, wato azaba ta, huwal azabul alim, azaba ta mai raɗaɗi ne, in ji Allah.
وخلق الجن من مارج من نار.
Allah ya ce mun halicci aljanni wato daga saman harcen wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kazziban. Ya ku taron aljani da mutane, daga wani ni'imomin Ubangijinku ne kuke karyatawa?
رب المشرقين.
Ai Ubangiji shine wato Ubangijin mahudar rana guda biyu.
ورب المغربين.
Kuma shine Ubangijin wato maɓuyar rana guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haba mutanen scientist, me kuke mamaki ne daga ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, kuke cewa ba Allah bane?
مرج البحرين يلتقيان.
Ba ku san Ubangiji shine mahaɗan wato tekuna ba, Atlantic Ocean ko Indian Ocean ko Bahar Lil ko Bahar Muhit, wato waɗannan koguna da suke cikin duniya, ba ku san Ubangiji shine mahaɗansu ba?
بينهما برزخ لا يبغيان.
Tsakanin waɗannan tekuna ɗin wato akwai shamaki, amma ido baya iya gani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yi bayani a nan, 'yan boko, ɗalibanmu ku karu ko mu wuce? Ba na san ba na TV ba, na ɗalibai. In yi bayani ku karu ko mu wuce? Malamai sai suka yi bayani, ga bayanin da suka yi. Imamu Tabari shi ma ya kawo tsokacinsa, da Ibnu Kasir shi ma ya kawo tsokacinsa, sannan da sauran malaman tafsiri na duniya akan maganan da aka yi, wato marjal baharaini.
مرج البحرين يلتقيان.
Maganganun da suka yi, sai suka ce gashi nan. Maganan farko suka ce to waɗannan tekuna da muke da su a duniya, akwai Mediterranean Sea, akwai Mediterranean Sea da Atlantic Ocean. Atlantic Ocean wato shine wanda ya ratsa ya fito tun daga US America, shine ya zo jelarsa har Nigeria. Akwai Mediterranean Sea wanda Saudi Arabia suke hawa su ma in za su tafi da mai. Mediterranean Sea ya yi tafiya jelansa, amma in nace zan ci gaba da bayani zai cinye lokaci, amma bari in muku bayani yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Suka ce Mediterranean Sea wato zaka gan shi ruwa ne yana da sanyi, ruwansa mai sanyi ne, kuma ruwan wato zaka gan shi wato yana da haske. Mediterranean Sea gashi babban ruwa ne, amma ruwan wato zaka gan shi yana da haske. Kuma sannan har yanzu dai shi Atlantic Ocean shi ma zaka gan shi, wato zaka gan shi wa Atlantic Ocean din zaka gan shi shi ma ruwan zaka gan shi ruwan yana da duhu. Akwai bambancin Mediterranean Sea da Atlantic Ocean. Atlantic Ocean ruwan yana da duhu, Mediterranean Sea ruwan yana da haske. Kuna ganewa ko? Sa'an nan har yanzu dai sai suka sake cewa Red Sea, shi wannan Red Sea ɗin wato in ka hada shi da Aden Gulf, in ka hada shi, shi Mediterranean abun nan Red Sea wato shi ruwan shi yana da duhu, amma shi Aden Gulf wato shi ruwan yana da haske. Kuna gane bambancin ko? Sa'an nan har yanzu Red Sea ruwan yana da ɗumi, yana da ɗumi. Sa'an nan shi kuma wannan Aden Gulf ruwan yana da wato yana da sanyi, bai kai wancan ɗumi ba. Ina fata an gane. Har yanzu dai Red Sea wato shi ruwan wato akwai gishiri, gishirin shi ya fi yawa, amma shi Aden Gulf yana da gishiri, amma gishirin shi bai kai na abun nan Red Sea ba, gishirinsa bai kai ba. Ina fata an gane. Zan yi bayani a can gaba. Har yanzu dai malamai suka sake cewa daga ciki akwai Arabian Gulf, akwai Arabian Gulf, sannan kuma akwai Gulf of Oman, Oman, akwai Gulf of Oman. To waɗannan teku guda biyun Sai suka ce su kuma waɗannan Arabian Gulf ɗin nan, wato shi ma yana da gishiri, amma Gulf of Oman shi kuma wato gishiri shi bai kai wato kaman Arabian Gulf gishiri ba. Yana da gishiri, amma solid ɗin bai kai shi wato gishiri ba. Sannan Arabian Gulf har yanzu dai yana da ɗumi, ruwan shi akwai ɗumi, amma shi wannan Gulf of Oman shi bai kai shi ɗumi ba. Kun gane ko? Sa'an nan dai har yanzu dai Arabian Gulf ruwan shi wato baki ne, amma shi Gulf of Oman shi kuma ruwan wato shi kuma blue ne. Kalar ruwan in ka gan shi zaka gan shi blue ne. Sa'an nan har yanzu dai malamai suka sake cewa wato akwai Gulf of Mexico. Mexico, kun gane ko? Mexico, Mexico, US America ne yake shi ma. Wato Gulf of Mexico shi kuma ruwansa da kuma Misirif shi ma teku ne. Wannan duk wanda suke geography sun san wannan. Saboda haka suka ce shi wato Gulf of Mexico ruwan shi yana da ɗumi, sa'annan shi wannan Misirif shi kuma ruwan shi yana da sanyi, bai kai wato Gulf of Mexico ba ɗumi. Sa'annan har yanzu dai Gulf of Mexico ruwan gishirin shi yana da yawa, amma shi Gulf of wato shi wannan teku mai Misirif shi kuma gishirin shi bai da yawa, kaɗan ne. Sannan har yanzu dai suka sake cewa Gulf of Mexico shi kuma wato ruwan shi yana da haske, amma wannan Misirifi shi kuma wato ruwansa wato yana da duhu. Har yanzu dai suka sake cewa akwai Gulf of Alaska. Wannan Alaska wato abin nan Rasha kenan, ina fata an gane. Wannan Gulf of Alaska da kuma Chinese, wato Chinese Ocean. Chinese Ocean su ɗan ɓangaren Chinese Ocean, ga garurukan da suke ɓangaren Chinese Ocean. Chinese Ocean su ne Japan, su ne Korea, su ne Taiwan, su ne Singapore, su ne kuma wato su ne Singapore, sai Hong Kong. Waɗannan su suna ɓangaren wannan teku wato Chinese Ocean, ina fata an gane. In kun ga kalansu ma irin kalansu iri ɗaya ne. Kuna ganewa? Murya na yana dishewa, kwan canja salo karatun. Kuna ganewa? Suka ce suna ganewa. To sa'an nan suka ce shi wannan Chinese Ocean shi ruwan shi ma yana da wato yafi zafi, kuma ruwan na Chinese Ocean shi blue ne. Sa'an nan kuma shi Chinese Ocean yana da gishiri ruwan, amma Gulf of Alaska shi ruwan yana da wato yana da sanyi, saboda galibi wuraren su snow ne, ƙanƙara. Kun gane irin tekun wannan Gulf of Alaska shine jirgin ruwa irin ship in tana tafiya, in ba ta yi amfani da radar ba suna kula ba, a cikin ruwa kawai yadda kake ga kankara sai ya tsiro. Kankara idan ya tsiro take sai ka gan shi kamar babban dutse, amma kankara ne. Idan jirgin ta zo ta daki wannan kankaran sai ta dare, sai ku ga an samu wato crash na jirgin ruwa kenan da ake samu. Ina fata an gane. Shi ma na China yana da sanyi, Chinese Ocean din yana da sanyi, amma sanyin shi bai kai na Gulf Alaska din ba. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma shi wato wannan Gulf of Alaska shi wato ruwan fari ne kal. An ce a duniya babu ruwan da ya fi shi, ruwan teku da ya fi shi haske kal za ka gan shi, babu ruwan da ya fi shi haske. Sa'annan sai kuma wato Pacific Ocean da Indian Ocean. Sai suka ce to shi Pacific Ocean ɗin nan shi ruwan shi ma baki ne, sa'annan yana da gishiri, gishirin shi yana da yawa, sa'annan ruwan kuma wato yana da ɗumi, yana da ɗumi, zafin shi ya fi na Indian Ocean. Indian Ocean ruwan blue ne, sa'annan kuma za ka gan shi bai da gishiri kamar yadda Pacific Ocean yake da gishiri. Sa'annan har yanzu dai Indian Ocean bai da zafi kamar yadda Pacific Ocean yake da zafi. Kun gane ko? Sai malamai suka tattauna, malamai suka tattauna. Yanzu tattaunawa da malamai suka yi, suka ce dalilin ruwan teku da za ku gani, wannan ruwan tekun in ya zama ya fi ɗumi, Da wannan ruwan da bai da ɗumi. Dabban da suke rayuwa a ciki wanda suke da kitse sun fi rayuwa a wajen da ruwan da bai da ɗumi. Dabbobin da suke rayuwa ma wanda ba su da kitse su sun fi rayuwa a wajen da ruwa yake da ɗumi. Kuna gane bayanin su? Wannan bayani za ku gane ba zai muku amfani, zai can gaba. Allah ya muku albarka. A canja salon karatu ko a ci gaba? To ga tattaunawan da Imamu Ɗabari ya yi. Imamu Ɗabari ya ce wannan ruwan sama da kuke gani, ba an ce marajul baharaini.
مرج البحرين يلتقيان.
Mahaɗan waɗannan Ubangiji shine mahaɗan tekuna guda biyu, marajal baharaini yaltaqiyan. Sai ya ce ai a sama ma akwai teku. Ku ji abin da ya faɗa. Wannan Imamu Ɗabari ya yi wannan maganan, ya ce sama akwai teku. Ya ce abin da ya sa marajal baharaini yaltaqiyan, ya ce duk waɗannan tekuna, akwai sauran teku fa da yawa, na irga ne kaɗan na cire muku na yi bayani, amma akwai sauran tekuna suna nan a duniya. Ni ban shigo faifayin Bermuda Triangle ba tukuna. Wannan ni ina magana ne akan teku tukuna. Bermuda Triangle ma ku bi ni bashi, akwai lecture shi ma na musamman minti 30 zan muku lecture a kansa. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai suka ce shi Imamu Ɗabari ya ce an ce marajal bahraini yaltaqiyan, Ubangiji shine mahaɗan tekuna wato guda biyu. Mahaɗan tekuna, ai kowane tekun yana haɗuwa yana linkin da wani teku ɗan uwan shi ne. Kun gane ko? Akwai abun nan, wato akwai mahaɗansa, in sun haɗu shine zaka gane, sai kaga kamar ruwa da man gyaɗa. Ai in ruwan ya haɗu, yadda za ku ga bambanci, ku je in kuna so ku yi wannan theory, ku je ku samu ruwa. In kun samu ruwa, ku sa a bokati, ku samu man gyaɗa, ku zuba gwangwami ɗaya. To wannan in kun zuba kun gani, to shine za ku gane fasaran abin da nake faɗa, marjal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Shi Imamu Ɗabari abin da ya ce, ya ce duk waɗannan a teku, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Chinese Ocean, Pacific Ocean, waɗannan tekuna ɗin duka su ne ake magana wato Bahraini gaba ɗaya su suna matsayin teku guda ɗaya ne. Ya ce teku na sama shi kuma yana matsayin teku guda ɗaya ne. To in an haɗa da na sama da na ƙasa da waɗannan tekunan, shine sai suka zama marajal Bahraini. Ya ce ku saurara ku ji. Yanzu misali, bari in muku misali yadda za ku gane a hankalce. Idan ana ruwa a America, ka ɗiba ruwan America ka ɗanɗana ruwan saman America. Ka dawo Afirka, idan ana ruwan da ake yi a Afirka, ka ɗanɗana ruwan. Idan ana ruwa a Saudi Arabia, ka ɗiba ruwan ka kurɓa ka ɗanɗana. Idan ana ruwa a Asia, ruwan sama, ka ɗiba ruwan ka kurɓa, duka ruwan iri ɗaya ne. Kun gane bayani ko ba ku gane ba? Idan ka ɗiba ruwan teku kuma, galibi 100% gaba ɗaya mafi yawan teku da suke duniya, mafi yawa su geographers sun ce teku ya fi dandani, ya fi island, ya fi tsibiri, wato ya fi tsibiri yawa. Suka ce idan ka kasa duniya kaf, idan ka ɗibiya kashi 29 shine inda mutane suke rayuwa, amma kashi 71 shine duka ruwa ne a duniya, ya mamaye duniya. Da wannan suka ce su, wato geographers suka ce su ruwa ya fi mutane yawa, ya fi inda mutane suke rayuwa. Duk inda muke yawo, muke yin gidaje, muke ai waɗansu ƙasashen in ka je a jirgin sama, daga jirgin sama in kana gani in suna sauka, galibi ba su da land, galibi waɗansu land ɗinsu ma kusa da gaban teku ne. Wani ma sai kaga kamar za ku sauka akan tekun ne kawai, sai kaga can, sai kaga ga airport ɗinsu, sai su yi landing. Allah ya muku albarka. Wane ne za ta irga mini waɗansu manya-manyan airport ne a duniya mafi hatsari wanda sai best pilot shine zai iya take off kuma shine zai iya landing? Wanda ta irga tana da 10,000. Sai magana na biyu, ku saurara ku ji. Imamu Ɗabari ya ce bainahuma barzakhun la yabghiyan. Wannan ruwan sama da wannan ruwan ƙasa, kuna ganewa, da ya zo zai fassara sai ya ce ina ruwan sama da yake sauka tsaf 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 a cikin teku, wanda yake sauka, ba wanda yake sauka a gololo ba ko a gulbi ba ko a rafi. Akwai bambancin teku da rafi, ba wannan yake magana ba. Ruwa da yake sauka daga sama yake sauka, Idan ya sauka saiti wanda yake ɗiga a teku, to ruwan sama shine namiji, ruwan teku na ƙasa ita ce na mace. Idan ta sauka, ruwan sama idan ya sauka shine yake ba da lu'ulu'i. In ya sauka ya haɗu da ruwan teku wanda yake ƙasa, in ruwan sama da yake ɗiga ɗal-ɗal ɗin nan, amma fa ba wanda ya zo a kan lambatu ba, wanda ya sauka a kan tekun ɗal-ɗal, bai sauka a ko ina ba sai kan teku. To shine in ya daki wannan ruwa wanda yake ƙasa mai ruwan gishirin, shikenan sai ya ba da halitta na Ubangiji, sai ya ba da, sai ya muku lu'lu'i. Duk wani ma'adanai da kuka sani a ruwa, wannan ruwan saman sai ya haɗu da wannan ruwan gishirin, sai ya ba da aihuwa, sai a samu ma'adanai a ƙasa. Murya na dishe da kun sha bayani ya ɗalibai. Allah ya muku albarka. Zan bar ku wannan kaɗan haka. Saboda haka sai Ibnu Kasir ya ce a'a, ruwan tekunan nan gaba ɗaya, wato wanda Allah Maɗaukaki Sarki yake ba da bayani, ya ce a'a, ruwan rafi, wannan rafuna wanda suke gudu, saboda su geography ma sun ce rafi, idan aka ce rafi, yanzu misali River Niger za a kira shi rafi ne, Nil na Sudan za a kira shi rafi ne, Nil na Misira za a kira shi rafi ne. Amma Nil na Sudan in ka hau, za ka hau jirgin ruwa, zai je linkin da Maliya. In yi linkin da Maliya, Maliya zai linkin, zai haɗu da babban teku. Kuna gane maganan? Na ce ku bi ni bashin magana lecture akan teku. Allah ya muku albarka. Karatun yayi nauyi, an rama sun fi so irin a rera nan. Bari in bar bayanin ko an ci gaba. Allah ya muku albarka. To yanzu abin da kuke bi na bashi kafin na ci gaba da bayani, menene lu'lu'i, menene kuma murjani? Yanzu bari in yi muku tambaya, ku saurara ku ji. Wani dutse ne a cikin kayan ma'adanai da muke da su a duniya kaf, daga Europe har zuwa Asia, har zuwa Africa, har zuwa Arab side, wani dutse ne mafi kyawun dutse mai daraja? A ina kuma aka same ta? A wani gari kuma a ina aka samo ta? Duk wanda ta faɗa tana da 50,000. Ku bani sadaka, ku kawo sadaka in gaya muku. Kusan inda aka samu wannan dutse? A Maiduguri. Duk duniya, ku gaya musu, midiya suna jina, duk duniya babu dutsen da aka samu mafi kyawu, mafi tsada, wato wanda irin dutsen da yake Maiduguri shine Platonia. Waɗannan dutsen akwai blackstone, sannan akwai yaƙutu. Wannan yaƙutun nan yana nan ja ne, kuma yaƙutun shine aka yi fentin aljanna da shi. Haka wani doktor wanda ake kira Jannatun wa Ni'imaha ya yi wani littafi, ana kiran shi Doktor Ɗarik. Ni da kai na da nake karanta littafin, tun da nake duniya ban taba jin labarin aljanna irin wannan ba. Na rantse da Allah, ranar da na karanta, ba don ina tsoro kan mutu a kama ni da laifi ba, da garan mutu kawai samu aljanna, saboda aljannan yayi daɗi, yayi bayani. Shi yasa na faɗa muku adireshin littafin. Kun gane ko? Ya ce Jannatun wa Ni'imaha, sunan shi Dr. Ɗarik, ya yi bayanin aljanna. Ban taɓa samun wani littafi wanda ne karo da shi yadda ya bayanin aljanna ba. Amma tun da muna cikin Suratul Rahman, zan zo in ƙara buɗe karatun ku ji abin da ya faɗa. Kuma ya yi wani littafi wanda ya yi maganan wato wuta. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya yi buri ya mutu, sai dai abin da zai ce ya yi buri idan in yanzu zai zauna zai lalace, to in mutuwansa ya fi ya mutu tun gaba kare je lalace, to sai ya yi burin ya mutu. Amma in zai yi gaba zai zama aikin da yake yi zai dublin fiye da aikin da yake yi yanzu, to ya shiru da bakinsa kare ce ya mutu. Kuna ganewa? Na yi muku wannan bayanin ne a ƙarƙashin wannan ayan da Allah yake cewa Annabi Yusuf da Annabi Yaquba ai sun yi buri. Bari in wasa ƙwaƙwalwar Allah rama, duk da ina mura, bari in wasa ƙwaƙwalwar Allah rama. 1,000.
Kai ma rannan kai ma Allah ramma Ismaila wato 1000 in ka kawo shi.
رب قد آتيتني من الملك.
Ya samu aya, ya ci 1000. Me ce?
رب قد آتيتني من الملك.
Ya ce Ubangiji ka bani ɓangare daga ɓangaren mulki.
وعلمتني من تأويل
Ahadis. Muryar ma ba daɗi yau muryar.
فاطر السماوات والأرض.
Ah, ban fasara wancan ba. Ka je ka fasara, ja ayan fasara musu su ji.
رب قد آتيتني
Ina ce kuna so ku ji fasara. To me?
رب قد آتيتني من الملك.
Ubangiji ka bani daga ɓangaren mulki.
وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Kuma Ubangiji ka sanar da ni ɓangaren mafarki, fasara mafarki.
فاطر السماوات والأرض.
Faɗira wato kai ne ka halicci sama, ma'anan faɗir wato shine kai creating sama da ƙasa.
أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Ubangiji kai ne mutawallil umuri, wato kai ne nake jibantan al'amarinka, wato Ubangiji kai ne waliyina na.
توفني مسلما.
Ubangiji ka karɓi kwana na ina musulmi.
وألحقني بالصالحين.
Kuma ka rizkantar da ni daga cikin bayi wato nagari, shine annabawa. Kun gane? Wannan shine fassarar wannan aya, ina fata an gane. To a ƙarƙashin wannan aya shine malamai suka tattauna, ya halatta mutum ya yi burin ya mutu? Bai halatta ba. In ya aikinsa, in dai gaba zai zama tambaɗaɗɗe, to gare ya mutu. Amma idan gare ya mutu da imani ya samu aljanna. Amma in gaba zai yi aikin da zai fi wannan salihin bawa, to gare ya bari ya dinga dan shan miyan koka, yana shan Fanta da Coca Cola da dan juice din shi da dan Five Alive din da Chivita da wato Eva non alcohol, yana dan sha, yana dan abun nan jin daɗi, yana dan shiga mota, yana dan kunna AC shi, yana dan shiga ɗaki ta kunna ta dan gado hau a baje ta dan yi abun nan dalin dalin ta, shi kenan babu damuwa. Amma dai wannan shine magana akai. Allah ya muku albarka, Allah ya samu gaba da duniya lafiya, Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe. Kace wai menene?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Muna maganan dutse, ko ba haka ba? To wannan dutse shine aka samo shi, kun san amfani shi? Wato wannan dutse in ku yi bibiya ku ji a yanan gizo, har Turawa sun zo sun ce za su saya, babu dutsen da ya fi shi tsada, har mai ɗin nan bai kai shi tsada ba. Kun gane? To yanzu shine Turawa suke gani. Akwai waɗansu maganganun da ma bai abun nan, za ku ga tukku na Turawa za su hana wuraren don kar a zauna lafiya, don kar a fitar da arzikin. Allah ya sabaka, Allah kuma ya fitar mana da wannan arziki. Inda za a tsaya a yi ma'aikata, a yi aiki tsakani da Allah, to ku Najeriya kun washe. Don haka Najeriya akwai arziki, Allah kuma ya ƙara mana arziki. Sai dai waɗansu suna cewa wai arzikin da ake fitar wannan na Ƙaruna. Ƙaruna kan ba a ina ne aka abun nan. Ku bi ni bashi, zan gaya muku location a yanzu a wani ƙasa ne. In muka samu kisan Annabi Musa, a wani ƙasa ne abun da ya faru da Ƙaruna, sa'annan yanzu ya faɗa wani state, ya faɗa wani local government, ya faɗa wani anguwa. A yanzu a ilmance zan ba ku labari, ku bi ni bashi in mun zo karatu. Inda aka kama Ƙaruna zan ba ku labari da sunan wurin. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ɗalibai za ku bi ni bashi. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da ni a Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya mini albarka. Allah ya ma aramomi albarka. Allah ya ma arama Ismail albarka. Allah ya ma Alhaji Ibrahim albarka. Sheikh Bukhari albarka. Alqadi albarka. Security albarka. Sojoji albarka. 'Yan Najeriya albarka. Air Force albarka. Navy albarka. Police albarka. DSS albarka. Hadda EFCC musa su EFCC albarka. Allah ya sa kai shugaban EFCC, wallahi bala dawa da kai. Allah ya ba shugaban EFCC albarka. Allah ya kara mishi albarka. Akwai bici shi ma Allah mishi albarka. Eh agaji ya ce ba sai agaji ba, eh agaji Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da ya agaji ba ruwana.
Prison service, Allah ya musu albarka.
Amin.
Custom service, Allah ya musu albarka.
Amin.
Immigration, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ku ba ku sani ba, goman ƙarshen ya kusa, mala'iku sun zo suna karɓan ayyuka, shi yasa nake sa su cikin addu'a.
Gaskiya.
Ko ba ka zo mu sa su ne? To alƙalai albarka.
Amin.
Lauyoyi albarka.
Amin.
San san albarka.
Amin.
To wani ɓangare ne ba mu taɓo ba? Eh eh, yau direbobi ko? Direbobi Allah ya musu albarka. Wayo, na manta, a Kanawan Dabo, Kanawan Dabo, kasuwan Kwari, Allah ya musu albarka. Da shauran kasuwoyin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya musu albarka. Da Terminus da New Market, Allah ya musu albarka.
Amin.
Kai, har da Bauchi ne? Ok, mata ko? Akwai baba wanda ta kai shekara 60 bata yi yaji ba. Baba, Allah ya miki albarka. Sauran mata wanda ba sa yaji, Allah ya musu albarka. Mata masu faɗa da mazajensu, kar Allah ya musu albarka. Ai wallahi kuka yadda kuka amsa a cikin Ramadanan nan ko halaka. To mata masu faɗa da mazajensu, in kun tuba Allah ya yafe muku.
Amin.
Allah ya yafe muku.
Amin.
Allah ya ma matan Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya ma zawarawan Najeriya albarka.
ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Allah sarki.
وأمره إلى الله.
Ja ayan ku ji.
ومن جاءه موعظة من ربه.
Allah ya ce duk wanda wa'azi ya zo musu ko da dare ko da rana, ko malaman ina ne suka musu wa'azi, suka ji wa'azi, suka yi amfani da shi, suka gyara ayyukansu.
ومن جاء موعظة من ربه.
Wato in wa'azi ya zo musu suka yi amfani da wa'azin.
فانتهى فله ما سلف.
Sai suka hannu, suka daina cin ƙwallon mai gida, suka daina zagin mai gida, suka daina gulman mai gida, suka daina satan kuɗin mai gida, suka daina lalube aljuhun mai gida.
وأمره إلى الله.
Wannan al'amarin su wato ya koma zuwa ga Allah, wannan al'amarin su na Allah ne.
ومن عاد.
Amma wanda ta dawo da lalube aljuhun mai gida, ta ci gaba da ƙwallon mai gida, ta ci gaba da murguɗa ma mai gida baki, ta ci gaba da cewa
أولئك أصحاب
nar. Ni da ba zan fasara wannan ayan ba, baran ba masu Sheikh Bukhari su fasara da su alqadi. Allah ya muku albarka. Wallahi kuna bakin ciki da ni yau. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Ba ku su albarka ya bi ni ne saboda Allah. Me na muku ne saboda Allah? Allah ya mini albarka. Allah ya ma zuriya na albarka. Duka mutanen Najeriya Allah ya musu albarka. Mutanen Afirka Allah ya musu albarka. Mutanen Europe Allah ya musu albarka. Mutanen Saudi Arabia, Arab, wato abun nan, mutanen Saudiya Allah ya musu albarka. Da shauran ƙasashe wato yankin Hijaz. Na'am. Yan gareji, makanikai, gaskiya ne, makanikai Allah ya musu albarka. Akwai matan makaniki ta ce hadda makanikai, makanikai Allah ya musu albarka. Da makanikai tireloli Allah ya musu albarka. Da makanikai ƙananan motoci da fenta Allah ya musu albarka. Masu napep Allah ya musu albarka. Masu napep Allah ya musu albarka. Hadda yellow paper ma, masu bada traffic, masu bada hannun nan, Allah ya ba ma, Allah ya ma traffic masu bada hannun nan yellow paper albarka. Wallahi suna ƙoƙari sosai, wallahi suna ƙoƙari kullum a rana, Allah ya musu albarka. Eh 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 eh, a hadda menene? A waye? Oho, masu gini ko? A ƙwarai kuwa, ba ai in baka yi musu addu'a ba sai su maka gini, ka je ka shiga ɗaki rushe a ɗakanka. Gaskiya ne, Allah ya ba masu gini albarka. Allah ya ba masu gini albarka. Har da su Mustapha Allah ya musu albarka. Dukkan masu gini na duniya, injiniyoyi, Allah ya musu albarka. To gaskiya ne, ga masu wannan, ga masu plumbing ba sa su ba, da electric engineer, conding wiring, su ba sa su ba, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Plumbing Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu POP Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu fenti Allah ya sa musu albarka. Masu sana'an mai Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu sana'an mai Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu oil and gas Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu sana'an ma'adanai Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu sana'an ma'adanai, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu kiwon kaji, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu kiwon shanu, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Masu kiwon dabbobi, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mana albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Manyan malumanmu da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Akwai matan Adamu Mai Shafi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Sheikh Ismaila bin Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi.
Amin.
Sheikh Ibrahim Bawa, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi.
Amin.
Dr. Alhassan Sa'id, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Manyan malumanmu da suke Najeriya, Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Ayyukansa na alkhairi dai Allah ya bashi lada.
Amin.
Sa'annan maluma aini na sunna su ma Allah ya ba su lada.
Amin.
Ayyukansu da suka yi na alkhairi, Allah ya ba su lada.
Amin.
Abinda muka yi daidai mu kuma ɗaliban ilimi, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana.
Amin.
Wani ne bai shiga addu'an ba? Eh, ba sa kawo sadaka ne, shi yasa na manta da su. Yawa, wato gaskiyar da ne masu tonon kabari gaskiya ne. Allah sarki kai, masu tonon kabari Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Masu tonon kabari da wane ne masu tonon kuza, wato masu tono a ƙasa, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya kare su da ruzawar rami.
Amin.
Sai menene? Mata masu kasuwanci, mata masu kasuwancin provision ko masu kasuwancin atamfa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
To ni kan yawa sai su student waɗanda suke Federal Technology, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wanda suke BUK, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ɗaliban Unimaid, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ɗaliban UJ, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ɗalibai Zaria ko ABU Zaria ko, su ma Allah ya musu albarka.
Amin.
Tatari Ali, Allah ya musu, ɗaliban Allah ya musu albarka.
Amin.
Da shi Tatari Ali ma Allah ya gafarta masa.
Amin.
Da dukkan shaura da Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sardauna, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sardauna, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Hassan Katsina, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Umaru ɗan Aduwa, ‘yar Aduwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ramce shi, Allah ya sa ya huta.
Abacha.
Sani Abacha, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waɗannan duk marigaya ne, wata rana mu ma haka za a yi mana addu'a.
اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Ɗaya nan.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
An ce sauran shugabannin ƙasarmu na Najeriya ba mu sa su cikin addu'a ba.
Na.
Akwai General Badamasi Babangida, Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai Abdulsalam, shi ma General, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Sannan akwai General Muhammadu Buhari, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Sannan kada mu manta dai har yanzu dai kada mu manta da addu'a Bola Tinubu, Allah maɗau sarki ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Sa'annan kada mu manta dai har yanzu akwai Atiku Abubakar, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Gwamnoninmu na Najeriya duka na yi muku addu'a, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Sanatocinmu na Najeriya, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Ainihin 'yan majalisunmu na Najeriya, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Camominmu na local government na Najeriya, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Kansulolinmu na Najeriya, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi.
Amin.
Ƙara musu addu'a.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Amin.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Amin.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
ربنا واجعلنا مسلمين لك.
Amin.
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Amin.
وأرنا مناسكنا.
Amin.
وتب علينا.
Amin.
إنك أنت التواب الرحيم.
Prof ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wanda suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Wanda suke raye, Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai Professor Kundiri, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Da sauran prof wanda suke jami'o'i, ba sai na irga ba, Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Da provost wanda suke ainihin wato manyan wato polytechnic, su ma Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Da dukkan shauran mutane da ba mu ambace su ba, Allah ka sani, Allah ka biya musu bukatu su na alkhairi.
Amin.
Janar janar na Najeriya, Allah ka sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Kada mu manta akwai 2IC Lawan, muna mishi fatan alkhairi, Dutsen Ma, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Abokina ne, Allah mana sarki ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai su Abubakar, duka waɗannan masu tsaro ne a wannan wuri. Akwai su Abubakar, akwai su Sadiq, duka muna roƙon Ubangiji Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai Malik Abdul Malik, duka Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Mutanen asibiti, kar mu a kawo mu asibiti ku ce ba mu muku addu'a ba. Mutanen asibiti kuma Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Masu maganin gargajiya kuma Allah ya muku albarka.
Amin.
Wanda suka zo suka yi aikin ido a nan, sun duba mutane lafiya, wato mutane sun kai 200, su ma Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Ƙara musu addu'a na ƙarshe.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Amin.
وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin.
إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين.
Amin.
واجعلنا للمتقين
إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
نار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Amin.
وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Na'am.
إنك لا تخلف الميعاد.
Ad.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين.
Amin.
والحمد لله رب العالمين.
Alamin. To sai maganan Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya ce da aka ce marajal bahraini yaltaqiyan.
مرج البحرين يلتقيان.
Bainahuma.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Ya ce to ruwan teku waɗannan, wato ruwan teku duka waɗannan, da Pacific Ocean da China Ocean da Indian Ocean da Bahar Lin da Arabian Gulf, duka da sauran wato teku-teku ɗin nan, ya ce duka kalansu ɗaya ne. Sa'an nan sai ce kuma ruwan rafi su ma kalansu ɗaya ne. Shi kaji fasaran Ibn Kasir abin da ya faɗa. Shi kuma ya ce ruwan rafi kalansu ɗaya ne. Duk ruwan rafi za ku ji ruwan shi yana da daɗi, daban yake. Kaga duk ruwan teku galibi duka ruwan na da gishiri, sai dai wani ruwan gishirin ya fi na wani gishirin. Da wannan ne Saudi Arabia kuma kusa abun mamaki, idan raƙumi ya sha ruwan teku, idan ya sha ruwan teku mai gishirin nan, in ya shiga cikinsa, wannan tanki da yake da shin nan, to sai shi ne yake da rariya da yake tacewa, sai ya tace, sai kaga ya zama ruwan daɗi. Inda za ku fasa cikinsa lokacin da za ku yi amfani da ruwan, za ku samu ruwan yana da daɗi. Da wannan ne Saudi Arabia suka samo kimiyya da sai su ɗiba ruwan teku sai su tace. Wannan ruwan da kuke facaka ko umra ko aikin haji, in ba ku biya kuɗin ɗaki ba, agent ɗinku ba su biya ba, sai a kulle ruwan. To wannan ruwan teku ne ake ɗibowa ake tacewa. Su suka fara samun kimiyya, amma daga jikin raƙumi suka samu. Kai, Allah da hikima, Allah mun gode maka.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ce me yasa ba za ka daga ido ka kalli raƙumi ba? Kaifa khuliqat, yaya aka halicce shi? Raƙumi shi yake da ido, Idonsa yana zooming abin da yake nesa, shi yasa ga kunama a can ƙasa, in ya haka da ido sai ya yi zooming ɗin kunama, sai ya jawo kunama, sai ta zo kusa, da ya ganta sai ya canja. Saboda kunama in ta harbe shi yana mutuwa, amma maciji ko ta harbe shi ba zai mutu ba. Ku kalli alade. Alade in ya ga kunama zai gudu, amma in ya ga maciji sai ka ga yana cin maciji kawai, sai ka ga ya cinye maciji. Kun gane? To raƙumi yana tsoron kunama, kuma raƙumi idonsa in abu yana ƙarƙashinsa, in yi haka sai ya kora abun, sai ya tura shi can gaba, sai ya yi zumi, sai ya gan shi, sai ya kauce. Sa'annan raƙumi idonsa nan yana da wani murfi, idan sahara ya taso wuuu, sai wannan abun sai ya taso, sai ya tsaya. Duk rikicewan ƙuran sahara baya shiga ƙasa, baya shiga idonsa. In guguwan ya gama haukan shi, wato ya gama birkitansa, ya gama burtsatsansa, kawai in ya washe sai ga raƙumi ya kama hanya tiryan tiryan yana tafiya, bai shiga idonsa ba. Wannan raƙumi, kai, Allah ya hikima. Shi yasa Allah ya ce ku kalli raƙumi. Raƙumi akwai abun ban mamaki a halittarsa. Kafan kirjinsa na gaba ya fi kafan bayansa ƙarfi. Sa'annan raƙumi idan aka masa lodi, in zai tafi, in bardin raƙumi ne, in ya buga kafansa na gaban na ƙirjin shi, to zai kai muku kayan nan duk inda yake so. Sa'annan raƙumi wannan dogon wuyansa shi yake controlling lodi da aka masa, ba zai dinga damunsa ba. Wannan dogon wuyan, da bai da dogon wuya, wannan lodi da aka masa zai dinga bashi wahala wajen lodin kayan da aka mishi. Kai, me kuke so ku ji akan raƙumi?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Dalilin da yasa Allah ya ce afala yanzuruna, wannan kaɗan fa. Sannan raƙumi, Larabawa suna da sunayen raƙumi, sunan shi ya kai suna 100 sunan raƙumi. Ƙur'ani ya zo mana da sunan raƙumi, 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 aƙalla aƙalla ba zai kasa 10 ba sunan raƙumi. Amma bari mu wasa ƙwaƙwalwa ko mu tafi. Yau murya na addishe ne, da mun wasa ƙwaƙwalwa. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Kuna bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka. To Allah mala'iku ku amsa, to Allah mala'iku tunda sun yi amsa ba ku amsa mala'iku. Allah ya mini albarka. Yawa mala'iku sun amsa, kuma kun amsa. Allah ya muku albarka. To yanzu wannan debate, shi Ɗabari ya ce idan ruwan sama da yake sauka bambancin da teku wanda yake ƙasa, shi da yake marjal baharaini yaltaqiyan din, shine ya ce akwai bambancin ruwan sama da kuma ruwan teku. Amma ruwan teku shine matan, ruwan sama shine namijin. In ya sauka shine yake fitar da wani mineral resources masu aikin ma'adanai. Kuma har yanzu abin da ban ƙara bayani ba, me isa ruwan teku ya zama akwai gishiri? Suka ce ruwan teku abin da ya sa ya zama yana da gishiri, wannan ruwan tekun wanda yake da ruwan gishirin nan ya fi manya-manyan dabbobi na halitta, manya-manyan dabbobi na halitta. Za ka iya samun kunkuru a cikin ruwa ya kai shekara 500, 500 years kunkuru kawai za ka iya samu. Ina wannan dorinan? Dorinan nan shi ma za ka iya samun shi ya kai shekara, yana yin shekaru da yawa, kuma nauyin shi ya fi sa, za ka gan shi a dunkule ne, amma nauyin shi ya fi sa. Kai, bari mu wasa ƙwaƙwalwa. A cikin dabbobi da muke da su a dandanin ƙasa, wani dabba ne yake nisan kwana? Kuma wani dabba ne yake tafiya mai nisa? Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Bari mu ɗan ƙara gaba kaɗan mu je mu ci. Kai, to Allah ku bar ni, murya na dishe. An rama lere Qur'ani.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Allah ya ce a cikin teku, kun ji ko? Kun ji magana Ibnu abun nan Imamu Dabari, ya ce a cikin tekun ne kuke fitar ya khruju minhum al-lu'lu'u wal murjan. Kun gane? Wato yaqutu da murjani, wato abu ne wanda yake da tsada. Shi yaqutun shine ake fentin aljanna da shi, da shi ake fentin aljanna. Wannan da nace muku, wannan dutse da ya fi dutse mafi kyawun tsada, Turawa suna yin abubuwa da shi, da shi suke gane in ma za a yi wani tonon wani abu na ma'adanai, da na'uran da abun suke haɗawa ya dinga nuna musu. Sa'an nan da shi suke wani sinadari a jirgin sama, da shi suke wani sinadari a nukiliya, da shi suke sinadari a kan waɗansu ƙere-ƙerensu, wanda shi yasa sai ya zama daban ne a duniya. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Aran maje ka rera mana sai me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce to daga wani ni'imomi Ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Menene?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Daga wani ni'imomi Ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Walahul jawaril munsha'at, wato jirage suna gudana a cikin teku, kal alam, kai ka ce babban dutse ne, in ji Allah.
آلاء ربكما تكذبان؟
Ai haka Allah ma ya kira jirgin Annabi Nuhu, ya ce wahiya tajri fil mawji.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Allah ya ce ga jirgin tana gudana a cikin teku, wato kal jibala, ka ce babban dutse ne.
ونادى نوح ابنه.
Nuhu sai ya kira ɗansa.
وكان في معزل.
Ɗan bai hau jirgi ba.
يا بني.
Ya ɗana.
اركب معنا ولا تكن
ma'al kafirin. Ya ce zo ka hau wannan jirgi, kar ka zama tare da kafirai. Mai ɗan ya ce?
قال سآوي إلى جبل
يعصمني من الماء. Ya ce ƙyale ni baba, sa'awi ila jabali ya'simuni min alma, zan hau dutse, zai hau dutse zai kare ni daga wannan ruwa da kai addu'a.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Sai baban ya ce masa la asimal yawma min amrillah, ba mai fitar da kai daga wannan ruwan din
إلا من رحم.
sai wanda Ubangiji ya masa rahama.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ana exchanging word tsakanin uba da ɗa, sai ruwan teku kawai ya zo haka sai ya binne yaron, sai ya zama yana daga cikin wanda suka hallaka.
فقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Sai Allah ya ce ma wato ruwa ki kame.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Ya sai muka ce da wato ruwa, idanun ruwa da ke ƙasa, ki kame ruwanki.
ويا سماء.
Ke ma sama ki rufe idanun ruwanki.
أقلعي وغيض الماء.
Wato ki riƙe idanun ruwanki, wannan ruwa ne.
وقضي الأمر.
Wanda Ubangiji ya hukunta.
واستوت على الجودي.
Dutsen, wato jirgin sai ta je ta tsaya wastawa alal judi. An ce judin nan yana kudu da Toki, kuma inda jirgin daga jud, daga waɗansu malaman tafsiri suka ce daga judin da ta fara ta je ta yawo, ta je Ka'aba ta yawo, ta yi kwana 40 tana kewaye ɗakin Ka'aba. Sa'annan kuma ta yi yawo, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya, ya ce ta yi yawo a duniya kwana 150, wato wata 5 ta yi yawo. A wastawa alal judin ta zo ta tsaya a wajen, ta tsaya, aka zo aka sauka daga wajen ne aka fara inda ake gasa gurasa. Kun gane? Saboda Larabawa ba sa tuya masa, saboda haka sai suka ce, waɗansu malamai suka ce to gurasa ne ake nufi a wurin. Kun gane ko? Tambayar ɗin, wato fara tanur ɗin suka ce abun suyan wato gurasa ne, saboda Larabawa ba sa tuya masa. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wannan ɗaliban ilimi ne suka yi debate. Mu je Rahman.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Alam. Allah ya ce ga jirgin wato tana tafiya a cikin teku, wato sai ka dinga ganinta wato kal alam, kai ka ce wato dutse ne babban, ji Allah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce to daga wani ni'imomi Ubangijinku ne kuke karyatawa, ya ku taron aljani da mutane?
كل من عليها
Afan. Dukkan abin da yake duniya Allah ya ce zai kare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
Wal ikram. Babu abin da yake ragewa a gidan duniya wato sai Ubangiji kama abocin karamci da ɗaukaka shine zai rage. A nan gashi lokaci ya yi, a nan za mu aje karatu. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Tunda mun riga mun yi addu'a ma ƙasa, to wannan addu'an da muka yi ya isa haka. Sai in mun je kuma wato 5 ga wata ko kuma ranar da za mu rufe kuma sai mu ƙara yi ma ƙasa addu'a. Allah ya ma zauna mana da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Edito, ban yadda ka rage mini wani addu'a na ba, ka sake shi kawai inda yake. Allah ya muku albarka.
Amin.
In ka sake, Allah ya maka albarka. In baka sake ba, kai. Wa sallallahu wa sallallahu wa sallallahu wa sallallahu.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.